Dige a ɓangaren sama, a ɓangaren dama kenan. Ga na kiwo muku kamar da kuke gani, za ku danna wani dige-digen guda uku kamar da kuke gani. Bayan kun dige-digen guda uku, za ka ga option guda uku: ga follow developer, ga status private, ga Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zo mana da dama magance shi matsalar shan data a kan WhatsApp. Kasancewa wani lokaci za mu shiga cikin WhatsApp namu, muna yan chat haka, muna maganganu da mutane, muna shiga group group su yi magana, sai ya kasance a cikin group ɗin za a turo bidiyo mai minti 10 haka, ko kuma in ce 40, ko ma 50 haka, ko ma fiye da haka ne. Sai muka kasance muna chatting a haka a cikin group ɗin nan, gashi kuma akwai data a kan layin mu kenan. So wannan bidiyon da aka turo mana zai mana download ne ba tare da mun sani ba akan WhatsApp namu, ba tare da mun sani ba, ko kuma ko MB nawa zai ci, inda da wannan MB akan wayarka, to kai tsaye ya soke maka wannan bidiyon ba tare da ka buƙaci hakan ba akan wayarka. So a wannan bidiyo idan ka biyo da step by step, zan nuna maka hanyar da zaka magance wannan matsalar. Amma kafin mu ce kai tsaye da bidiyo, in ya kasance na farko daga wannan channel, ka taimaka kai subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka yi like na wannan bidiyo, inda dama ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. So mu je mu fara bidiyon.
1, 2, 3.
Okay? Da farko dai zaka shiga cikin WhatsApp naka, kasance ko GB WhatsApp ko WhatsApp Business ko WhatsApp Messenger, duk zaka iya amfani da su ka je kai wannan settings. Okay, da an kai cikin WhatsApp naka, ga wajen chatting, ga status, zaka zo ka shiga inda aka ce status ɗin kamar da kuke gani. Da an kai cikin status na wayarka kamar haka, ga wani dige-dige a ɓangaren sama, a ɓangaren dama kenan. Ga ina kiwo muku kamar da kuke gani, za ku danna wani dige-digen guda uku kamar da kuke gani. Bayan kun dige-digen guda uku, za ka ga option guda uku: ga follow developer, ga status private, ga settings. Za ka zo ka danna akan settings. Okay, da an ka danna akan settings kamar da kuke gani, ga wani guri inda aka ce storage, za mu zo mu danna shi kamar haka, storage network usage auto download. Okay, za ka zo ka danna akan storage and data ɗin nan. Da an ka danna akan storage and data, zai baka, za ka yi scroll down kamar haka a nan ƙasan kenan. Ga wani guri ya ce ma when using mobile data, ga wani guri kuma ya ce when connect on wifi, ga wani kuma ya ce when roaming. Za ka zo ka danna akan when using mobile data ɗin nan. Bayan ka gama da shi, za ka ga ya baka, ya ce a nan kaga ji kasance duk an tick tick akan su, kowanne an kunna shi, an kunna photo, an kunna audio, an kunna videos, an kunna document. So wannan kunna da aka yi, so idan an turo mana hoto kai tsaye, kowanne irin, ko a status, ko a group, ko a chatting, in kuna chatting da mutum ya turo maka wani hoto, to kai tsaye zai maka downloading na wannan hoton. Ko kuma audio, shi ma audio idan kana sauraron shi ko a group ko ma a ina ne a ɓangaren wasu, ko kai tsaye zai maka downloading din wannan audio, ko ya kai, ko kuma in ce a turo maka wasu audio da na magana ko waƙa mai awa 1 ko ma fiye da haka, kai tsaye za ta maka downloading ba tare da ka sani ba. So ni kuma ɓangaren bidiyo, kowane irin kalar bidiyo ne, ko mai minti 10, 20, 50, ko ma awa nawa yake, in dai kasance kaya da wannan datar, kai tsaye zai maka downloading. Shi kuma wannan documents din wasu fayilika ne, files files da ake turowa na hotuna, ko kuma in ce na wasu ɗan rubututtuka masu yawa dai haka. Kowane irin file ya kasance ƙarami ne, babba ne, kai tsaye kowane irin document zai maka downloading ne ba tare da ka sani ba. Kai tsaye domin magance wannan matsalar, zaka zo ka cire wannan tick tick din, zaka zo ka cire wannan alamar good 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 ɗin nan kamar da kuke gani, gashi mun ciccire. Dan ka ciccire su, zaka zo ka danna alamar okay. Dan ka danna alamar okay, kaga ya nuna no media, no media, ba wani media da isa ya mana downloading ba tare da mun so. Sai idan mun so, muna so mu downloading namu, sai mu taba kan abin da muke so mu ɗauko kenan. Okay, zaka zo ka dawo ka danna inda aka ce when connect on wifi ɗin nan, za ka danna shi kamar haka. Shi ma za ka zo ka cire wannan tick tick din kamar yadda kuke gani. Kowanne kalar abu in idan an turo ba, to ba zai maka downloading ba sai idan ka buƙata domin kanka, kana da ra'ayi kenan. Okay, za mu zo mu danna akan okay kenan kamar yadda kuke gani. Kamar ga wani wurin ne a ce roaming, wani roaming din shi ma za mu zo mu cire wannan alamar tick tick din kamar yadda kuke gani. Ga nan muna cirewa. Okay, audio za mu cire, video za mu cire, document za mu cire. Okay, nan ma sai mu zo mu danna alamar good. So okay, dan ga ka gama da wannan step step na maganin cin datan akan WhatsApp. Okay, so ku ci gaba da kasancewa da Uzairu T Village domin samun updated a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da mu.